To fa, an bankaɗo sirrin Sadiya Haruna, ashe ita ce take yi wa Garba asiri. Najamu ta tafi Saudiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo ya yamutsa hazo. Bayan da aka bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan Sayyada Sadiya Haruna, ashe ita take yi wa Garba asiri. Duk wanda bai san waye Garba ba, to G Fresh Concept Material shine Garba. Garba na Delu, Delu ta Garba. To a halin yanzu dai an hango, ko kuma dai in ce an gano Sayyada Sadiya Haruna fa ita take yi wa G Fresh asiri. Domin kuwa duk lokacin da ta neme shi, shi kuma zai bi ta tamkar jela, wato bi ta zaizai kenan. Duk lokacin da ta je wajen bokanta ya mata asiri, to G Fresh sai ya biyo ta. Ba za a ji mutuwar sarki a baki na ba, barin saka muku faifan bidiyon Jabir Ƙauna ku gani idan ku yanda ya bayyana wannan abu. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Jama'a, na rantse da Allah, Allah subhanahu wata'ala baya karɓan sallan Sa'adiya Haruna. Domin sallah tana hana munanan ayyuka. Sa'adiya Haruna tana shaye-shaye, kuma Allah ya hana. Sa'adiya Haruna tana luwaɗi, ma'ana lesbian, Allah ya hana. Sa'adiya Haruna tana shaye-shaye, mummunan shaye-shaye, kuma Allah subhanahu wata'ala baya so, ya hana. Sa'adiya Haruna tana bin bokaye, kuma Allah baya son bin bokaye, ka haɗa wani da Ubangiji mai tsarki, ma'ana shirka, tana yi, kuma Allah ya hana. To jama'a, ku gaya min ta yadda za a yi wadda ke yin irin wannan abubuwan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadarta. Na rantse da Allah, inda Sa'adiya Haruna Allah na karɓan sallanta, to wa'innan abubuwan ba za ta yi shirka ba, ba za ta yi luwaɗi ba, ma'ana lesbian, ba za ta yi irin mummunan shaye-shayen da take ba, ba kuma za ta bi bokaye ba. Saboda haka na rantse da Allah, jama'a ku sani, Sa'adiya Haruna, idan har abin da na faɗa ƙarya nake, ta fito mu yi rantsuwa da Alkur'ani, abu ƙwara huɗu da na faɗa ta ce ba ta yi. Sa'adiya Haruna, ba farashin kunya kika fi kowa ba. Ki fito kina tona asirin mutane bila adadin, kina zagin mutane, kina cin mutuncin mutane. Mu ma fa mun san abubuwa da yawa akan ki. Muna rufewa ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana bin diddigin ƴan uwanmu, sai mun ji wani abu da suke na ba daidai ba mu zo mu faɗa. Wannan ma abun kai ƙarshen tika tika ya kai tik, ya isa haka. Sa'adiya Haruna, ki tsagaita. G-Fresh da matarsa ki basu su zauna lafiya. Aure suka yi, kin fi son ya je ya ci gaba da kwalta. In ya zagayo zagayo, ki zo ki kai sunan shi wajen bokaye kamar yadda kika yi kika raba shi da matarsa. Ki kai sunansa wajen bokaye ba tare da ya san halin da yake ciki ba, zai zo sai dai a ga bidiyon ku yana trending. Shugaban la'anannu wanda ba ta so ta ga cewar G-Fresh ya zauna da matarsa zaman lafiya. Sa'adiya Haruna, kai ni tun da nake a arewacin Najeriya, a tarihin Najeriya ban taɓa ganin la'ananniya wadda take faɗa, wadda take ganin cewar ita babu wani abun gabar ta irin aure. Wata kanke a tunaninki duk wani kulle-kulle da makirci da 'yan iskan da kike sponsoring ɗinsu suna kafe hoton G-Fresh zage shi. Na rantse da girman Allah, ƙyale ku kawai muke yi. Ku da kuke fajirai, 'yan talla ɗanyen nama, wanda da kike gori kina cewa G-Fresh kaza kaza a wancan bidiyon da kika yi, kina masa gorin arziki, wai in an ga gidansa ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai ku da ke talla ɗanyen nama kun samu kuɗi a fajirci, wai har ku ne kuke ƙoƙarin ku yi wa mutum wai gori, wai mutum ba shi da sana'a. To ke wace sana'a kika tara kuɗi? Sana'a ɗanyen nama kowa ya sani. Kafin ki buɗe wajen sana'arki, da uwar me kika samu kuɗi? Saboda haka ke ki shafa musu lafiya su zaman auren su, tunda da yake kin zaɓi ki ci gaba da fajircin ki, ba za ki yi aure ki rayu cikin gidan auren ki ba. Kuma shi ya aure ki da zuciya ɗaya dan ya zauna da ke ku rayu ku rayu sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kin nuna a'a. To ai na rantsa da girman Allah, tun daga farkon auren ki har zuwa yau baki taɓa samun mutumin da yake da kyakkyawar zuciya irin G-Fresh ba. Ki zo ki kafe shi, ki zage shi, ki ci mutuncinsa, amma saboda yana da yafiya, bawan Allah, haka kawai da kin zo kin dan yaudare shi, kin masa waya, kin masa waye, sai ki dawo. To amma fa wannan abun ya zo ƙarshe. Shi kanshi na rantse da Allah, daga lokacin da muka ƙara ganin sabon bidiyon ku da shi, zuwa za mu ci kutumar uban ku ke da shi.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an hangi wani faifan bidiyo, ko kuma dai in ce wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Aisha Najamu. To a halin yanzu Allah ya yi kira bayan da ta tafi Saudiya, inda muka hango su, ko kuma dai in ce wani faifan bidiyo tare da Hassan Makeup suna bidiyo call, inda Hassan Makeup yake ta dariya sannan kuma yake cikin annashuwa, inda yake tunanin ko kuma dai yake ta tuna lokacin da ya je shi ma, sai ya ji dama tamkar Allah ya ƙara kiransa a yanzu. To amma komai na Allah ne. Barin saka muku faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Allah sarki, na shan Madina ta yi kira.
Wayyo Allah na jam, na ce hasko min in tuna da. Wayyo Allah na, wayyo Allah, menene ka ni garin wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jam, Ubangiji Allah karɓi ibada. Na jam, Allah kai kula. Na ce na jam, hasko min dan Allah, hasko min na jam. Na ce na jam, haska min in ga rauda dan Allah, dan annabi. Na jam, haska min in ga rauda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi da ma na san da ma ban zo ma, da ma sai da aka yi azumi na dawo. Na jam, Ubangiji Allah karɓi ibada. Na ma jam, dan Allah dan ma ƙara mana addu'a. Ubangiji Allah ƙara mai da mu. Na jam, ni ma na muku dan Allah. Na jam, ni ma ku adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Na jam tace Allah in Allah ya kaka zan maka addu'a ya dan Allah. Na jam, haska min ga rauda. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya Allah, Allah na roƙe ka. Allah ka maida maka baki ɗin wanda ba su je ba, Ubangiji Allah ya kai su wannan wajen mai daraja, mu taimaka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku jama'a, na jama'a, Allah kawo ku lahiya, Allah kawo ku lahiya, Allah kawo ku lahiya. Yanda ku shi lahiya, na jama'a, Ubangiji Allah mai ku lahiya. Amana addu'a, amana addu'a, na jama'a, amana addu'a. Wannan majan Ubangiji ya Allah, Allah gara kai ni. La ilaha illallah wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na jama'a take in Allah zai ka Hasan zan ma addu'a, zan ma addu'a nake. Na jama'a, to Ubangiji Allah kai, Allah kawo ku lahiya, Allah kawo ku lahiya. Na jama'a take Allah kawo ka, Allah ka sa nake mata amin amin. Kai, wayo Allah na, wannan gurin babu garin nake jin daɗin zaman shi irin Madina. Babu garin nake jin daɗi irin zama shi irin Madina. Ubangiji Allah lulluɓe mana, Allah ka mana zaman lahiya ƙasan mu. Allah Ubangiji ba mu zaman lahiya, Allah ba mu dukiya mai albarka. Allah sa wanda ba su je ba, Ubangiji Allah su ma ya kai su. Allah sarki, wayo Allah yi. Na ce ba na Maruma mu gaisa ita ma dai. Maruma ta ce amshi, ta ce Hassan muna laya. Na ce laya Maruma. Na ce a mana addu'a. Allah Ubangiji kawo ku lahiya, Allah kawo ku lahiya, sai an jima. Wayo Allah na Maruma, Ubangiji Allah kawo ku lahiya, Allah kawo ku lahiya. Wallahi ni dai na yi kiwo wannan gurin, wallahi wallahi na yi kiwa Madina kam. Allah kawo ku lahiya, wallahi na rantsi da girman Allah, Allah kawo la. Bye bye, sai an jima.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda aka bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan Delu, wato Sayyida Sadiya Haruna, ashe ita take yi wa G-Fresh asiri. Duk lokacin da ta je wajen bokanta ya mata asiri, to fa a lokacin G-Fresh zai fara binta tamkar jela. To a halin yanzu dai Jabir Ƙauna ya ja mata kunne, inda yake kira da Sayyida Sadiya Haruna da dan Allah ta rabu da G-Fresh ya zaman aure tare da matarsa. Domin kuwa fa duk lokacin da Sadiya Haruna ta nuna tana ƙaunar G-Fresh, to a lokacin za ta garzaya wajen bokanta domin a kiranye ko kuma dai a masa kiranye. Shi kuma da ke wawa ne, baya addu'a baya azkar, shine dalilin da yasa duk lokacin fa da ta yi kiranye sai ya bi ta kaman jela. Sannan kun ga yanda Aisha Najamu ta yi bidiyo call da Hassan Makeup bayan da ta garzaya Madina. Bayan da Allah ya kira, yanzu kuma tana can tana ta ibada. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,